Hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai a jiya da daddare, idan ka cire ƙasar mamaya wacce aka fi duka, ƙasa ta biyu ita ce Dubai. Dubai fa a jiya ta daku sosai saboda an lalata mata abubuwa da yawa. Za a iya cewa yanzu haka ba ta da daman. Ba ta da daman. Jamhuriyar Musulunci, wato Mujtafa Akir Zaman, wato Mustapha Khomeini, wato jagora na biyu kenan, wanda ake tunanin cewa ya yi faɗi maganganu akan harin da zai kai a jiya kuma ya fara aiwatar da shi. To fa Dubai ta fi shan duka sosai fiye da kuke tunani. Mutane za su yi ta mamaki, me yasa aka fi kai wa Dubai hari, me yasa idan ka cire Kuwait, ka cire Bahrain, a yanzu babu inda aka fi kai wa hari on top, wato ko da yaushe ko yaushe a cikin hari suke, hatta kai ta kawo yanzu mutane ƙoƙarin fita suke, ana rufe kamfaninnika, ana komai. Wato jama'a ba su san wace ce ƙasar Dubai ba, ba su san meye illarta al'ummar musulmi ba, musamman idan ka tsaya ka dubi Sudan. Duk rikicin da kaga ana yi a Sudan, musamman 'yan ta'adda nan da aka ba su bindigu, wanda mun kawo muku bidiyon su, wanda mutum ɗaya ma na kawo bidiyon ya kashe sama da mutum 2,000 a yankin Darfur. Ita wannan ƙasar ita ce aka same ta da sa hannunta wajen taimaka musu da makamai wajen fito na fito da gwamnatin Sudan. Wannan yaƙin dai a yanzu, musamman yanda ƙasar Amerika yanzu take neman haɗin kan ƙasashen musulmai da kuma kiristoci da kuma ƙasashe na Europe gabaki ɗaya, wanda duk wata ƙasa musamman na yankin Larabawa nan wata take alaƙa da wasu ƙasashe ko na Afirka, akan a zo a yi gankukuwa sojoji, a ɗakar sojoji da na American ɗin da na sauran ƙasashen nan da kuma waɗanda za su iya taimakawa, wanda suna ganin cewa idan suka bar Jamhuriyar Musulunci za ta wargazar da ƙasashensu ne. Dan idan aka kori ƙasar American, aka kori ƙasar Yahudu, to tamkar su ma dama mun gaya muku cewa bishiya ce, su ganyen bishiya ne, duk inda aka jijjige bishiyar to su ma duka tafiya za su yi. To jin haka da wannan haɗakar da suke so su yi, nan take sai muka ga shugaban ƙasar Sudan ya fito ya yi kira ga kakkausan murya akan wannan sabon sarkin, wato a Mustapha Khomeini wa Mustapha Said Khomeini, wanda Burhan ya fito, shugaban ƙasar Sudan ya fito ya ce yana goyon bayan shi 100%, kuma idan yana buƙatar kowane irin taimako a shirye yake taimaka masa, ɓangaren sojoji ne, ɓangaren mutane ne, duk wani abin da yake ganin cewa yana so. In ji gwamnatin Sudan, wato Burhan kenan, ya fito ya miƙa jinjina da duk wani abin da yake buƙata akan cewa zai bashi. Wato Burhan da ya nuna yana goyon bayan shi kuma yana goyon bayan abin da yake yi, saboda Burhan a shugaban ƙasar Sudan ya kai ƙaran Dubai ya fi so turin masaki a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya yi kuka a majalisar a ƙasashen Larabawa ya kai ƙara, ƙarshe ba abin da ake yi illa iyaka sai taimakawa. Amma dalilin wannan yaƙin a yanzu gwamnatin Sudan ta samu damar da take da gargazan 'yan ta'addan nan. Abu na biyu, na farko kenan. Abu na biyu kuma, waɗanda suke taimaka musu a yanzu su ma ba a cikin kwanciyar hankali ba. Asali dai gwamnatin Sudan ta fito ta tabbatar da cewa ita wannan yaƙin fa ba kowa ake yi wa ba, ita ake yi wa, saboda ƙasar da ta zame mata illa, ta rasa inda za ta kai ƙaranta, sai haƙura ta yi. Gashi nan tana gani komai ita take yi mata, sai haƙura ta yi. Amma yau cikin ikon Allah, bisa addu'ar da suke yi, yau gashi sun samu cikin sauƙi, an ɗauke musu hankalin su, suna da gargazan 'yan ta'addan. Kuma sannan wannan gankakuwar, gwamnatin Sudan ta ce za ta ba da ranta da 'yan ƙasar da sojojinta da komai ma Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka wannan wani abu ne na ci gaba wanda duk wani hannu da wata haɗaka da ake yi, ba ma a ƙasar Sudan kaɗai ba, a yankin Afirka, to za ku ga duk inda ake kai hari, to ku tabbatar da cewa duk inda ku ga Iran tana kai mugun hari, ku tabbatar da cewa akwai wani ta'addanci da aka kulla ko kuma akwai wani abu da ake watsawa ake amfani da wannan ƙasar wajen yaɗa shi. Saboda ku ci gaba da addu'a, komai zai iya kasancewa tsakanin yau da gobe da jibi, saboda dole dole ne fa sai sun yi haɗakan nan, kuma dole ne munafukan musulman nan sai sun fito a munafukan su, musulmai na gaskiya sai sun fito a musulmai na gaskiya. Tun muna cewa ana faɗan ƙasar mamaya da ƙasa da Isra'ila da American, to sai ta kai ta kawo kun rasa mami abin da za ku faɗa ma sai kun ji kunyar faɗan shi nan da 'yan kwanaki kaɗan. Sai dai a ci gaba da addu'a. Mu mun san cewa Allah yana bayan mai gaskiya, kuma Jamhuriyar Musulunci ta shirya wa duk irin wannan abu abin, duk yanda ka zo za ta bi da kai. Allah ba da. Wato jama'a, manya-manyan nasarori da Jamhuriyar Musulunci ta samu a sanyin safiyar nan bayan fafatawa da aka kwana ana yi a jiya da daddare. Jamhuriyar Musulunci ta samu nasarar harbo jiragen ƙasar Amerikan wayanda suka yi mata ƙawanya, wanda jiya kwana aka yi ana fafatawa. Amma babban nasara shine ta samu nasarar mako wannan jirgin. Wato shi wannan jirgin hatsabibin jirgi ne wanda yana iya shayar da jirgi mai a sararin samaniya ba tare da ya je ya sauka ya ƙara mai ba. Kun san jiragen yaƙin nan ba sa ya ɗaukan tsawon lokaci da man da yake jikinsu, shi yasa ma aka zo aka ajiye base base a makotanta ko kuma a sauran ƙasashe, daga ya ɗauki iya ɗan lokacin da zai iya Zagaye, zai iya zuwa ya sauka ya sha mai ya taso. To ganin yadda American ta rasa base base ɗinta na yankin Middle East gabaki ɗaya, shine sai take amfani da wannan jirgin, saboda kar ku ji an ce wai ƙasar American tana kai hari ko kuma ba ta kai hari, za ta tura sojoji ne. Idan kuka ji ƙasar American ta ce za ta kai hari, already daman ta ci gaba da kai shi ne. Idan kuma ta ce za ta tura sojoji ne, to kaddara ta tura, kamar tana shirin tura sojoji ne, to kaddara ta tura wannan sojojin. To Jamhuriyar Musulunci, bayan mako jiragen ƙasar American da ta yi, ta samu nasarar mako wannan jirgin da yake shayar da jirage mai, wanda jirgi ne zai iya yaƙi kuma zai iya shayar da jirage mai kuma zai iya iban sojoji ya kai wani guri. Wato ta samu nasara harbo shi. Ta buƙaci ta bayyana wannan jirgin saboda hatsabibancinsa da kuma irin yadda yake taimakawa jirage. Duk da ta harbo jirage fiye da ɗaya zuwa biyu zuwa uku, fiye da huɗu ma, amma harbo wannan ɗin ta fi samun nasara da kuma jin daɗi a tattare da shi wanda ta yi amfani da wannan missile ɗin. Nasara ta biyu kuma shine, wato Resistance mukawamai na Iraki su ma sun samu nasarar harbo jirgin ƙasar Amerika na yaƙi, wanda shi ma gashi nan kuna kallon sa a cikin daren nan, da kuma fafatawa da suke yi da sojojin Amerika ta ƙasa da kuma Kurdawa wajen yadda za su yi su samu su kutsa cikin Jamhuriyar Musulunci. To bayan wannan aikin da suke yi, har suna iya samun nasarar harbo jiragen yaƙi na yaƙi da kuma jiragen ɗaukan sojoji. To Resistance dai na ƙasar Iraki sun samu sun harbo wannan jirgin yaƙi da kuma jirgin dakon sojojin, wanda ba ƙaramar nasara ce a tattare da su ba. To a fafata wanda aka yi a jiya kenan, saboda kun san fa jirage yanzu suka tayar mata ta ko ta ina hari suke kaiwa, duk da Jamhuriyar Musulunci tana bugewa kuma tana da air defense mai kyau, wato abin kariya mai kyau wanda yake kakkaɓo da wannan jiragen. To ta fara amfani da wannan missile ɗin, wanda missile ɗin da zai dinga harbo duk jiragen da suke taimakawa jirage a kan ruwa, a sama kenan da kuma na kan ruwa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ana nasara.